Yadda mai girma Firaministan Nijar Alhaji Muhammad Lamine Zeine tare da mai girma ministan tsaron ƙasa General Salifou Mody da kuma chef de cabinet na shugaban ƙasa da sauran dai tawagogi na gwamnatin mu ta Nijar suka halarci ofishin jakadancin Iran, Jamhuriyar Musulunci kenan, uwar gwagwarmaya, a birnin Yamai domin jajantawa da ta'aziyya. Bayan shi ma ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré shi ma ya gabatar da tashi ta'aziyya tun farko farkon lamarin. To alhamdulillahi, muna farin ciki da relation da alaƙa tsakaninmu da Iran, kuma muna jajanta musu. Kuma Iraniyawa gwaraza ne, ko yanzu sun nuna wa duniya, ko yanzu aka tsaya a nan, Iraniyawa sun zama super power a yankin Middle East. Kuma mu gare mu Nijarawa da masu kishin Islama, alfahari ya samu. Kuma Iran alaƙa ce take ba irin ta Turai ba, alaƙa ce take irin ta duk inda take alaƙa da ƙasashen Musulunci, za ku ga tana ba su ilimi washa-washa, shaka-shaka. Ma'ana dai tana ba su ilimi ba munafunci, ba kwano-kwano, saboda so take Musuluncin yayi ƙarfi su yi gaba. Ba irin Turawa ba ne da za su ɗan tsakura muku ilimi kaɗan, ko kuma su ce za su tallafa muku ɓangaren ilimi, amma ba za su buɗe muku ainihin kimiyya saman teran ba, sai dai ku san ilimin ga takarda, ba za ku iya buɗe shi firi-firi ilimi ya yi aiki ba, al'umma su amfana. Iran kuma ta wuce wannan fagen. So don haka muna farin ciki, ba yau muke alaƙa da Iran ba, kuma alhamdulillah ana samun natija mai kyau, saboda yanzu haka a ɓangaren hukumar 'yan sanda Iran muna da hulɗa da ita sosai ta bayanan sirri. Bayanan sirri da kuma haɗin gwiwa, saboda kun san amfanin alaƙa a rayuwa a matsayinka kai na ɗan adam kai kaɗai ko ƙasa ko al'umma. To duk alaƙar da za ku yi, ku rinƙa yi da waɗanda suka fi ku ƙwarewa ko suka fi ku wani abu mai amfani a wannan duniyar da ake tunƙaho da shi, don moriyar shi ne kuma ku iya ku san yadda ake abubuwa. To gaskiyar lamari, kowa ya san Iran ƙasa ce da ta riga ta tashi. Mu kuma ire-iren su Nijar da sauran ƙasashen Afirka ƙasashe ne masu tasowa. To kuma alaƙar mu da irin ƙasa irin Iran a matsayinta na wadda manufofinmu ɗaya shine tsayuwa da kai, kare mutunci, tsayuwa da 'yanci ga Musulunci. So alhamdulillahi, wannan zai ba wa Nijar natija mai kyau da kuma makoma mai kyau a ɓangaren alaƙarta da Iran, ba tare da Nijar tana kwansoman wasu ababe ba masu nauyi ko masu wahala ba. Saboda Iraniyawa burinsu shine ko ina musulmi ya sami izza, Musulunci ya ɗaukaka, ya zama mai daraja. Kuma abin mamaki, Iraniyawa babu ruwansu da aƙida. Ai wai ɓangaren kai Shi'i ne ko Sunni ko wani su ahli sufi ne, a kamar ma'ana Iraniyawa babu ruwansu da cewa su dole sai ɗan Shi'a za su marawa baya ko za su so ko za su yi relation mai kyau su ba shi sirrikan da zai ci gaba. A kowane ɓangare kake na aƙida, ba sa da wannan abin nan. Mutane ne masu son zaman lafiya. Kuna kallon ko yaƙin da suke fama da shi yanzu, ba su suka takala na farko ba, su takala ba, aka takale su suka ba duniya mamaki. Yanzu kuma suna yi da uwa mai gayya mai aiki, wadda mutane ke gayi wa uwa mai gayya mai aiki, Amurka kenan ko, azzalumar ƙasa kuma muguwar ƙasa wadda ta hana duniya zaman lafiya, ta zama kansa, ta zama virus a al'ummar duniya. Kuma insha Allahu ko yanzu kasuwa ta wace, ɗan koli ya ci riba. Iraniyawa sun kunyatar da Amurka da ita da yatta Isra'ila kenan ko. To alhamdulillahi, Allah ya ƙara tsare Iraniyawa, kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninmu da Iraniyawa, saboda moriyar tamu ce, manufofinmu ɗaya. Kamar yadda na gaya muku, su suna yaƙi ne da lalle sai sun dogara da kansu, sun tsaya da kansu, kuma sun tsaya da kansu. A'a, an ga sun kai labari, ba a so su zama ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a duniya ne, ba a son kuma Musulunci ya yi tasiri a duniya. Sannan kuma ana so ne ya kasance arzikin da ake so a wawura na ƙasashen Larabawa, Iran ce ƙarfen ƙafa ga Amurka da Turai. Sannan kuma manufofin Isra'ila shine ta zama ta mamaye ƙasashen Larabawa, ta kafa Greater Isra'il. To Iran ita ce ƙarfen ƙafa ga wannan manufofi duk da nake lissafa muku. Wasu zaka ji suna cewa duk geopolitics ne, watan politics siyasa. A'a, ba siyasa, siyasa ce ta zalunci, ta murɗiya. Abin da zai ba wa mutane mamaki ma, kai ka mallaki makamai don ka kare al'ummarka da ƙasarka, wai kuma ni ba da damar in mallaki makamai don in kare kaina da al'ummata, kuma ba ni da damar in tsaya in kula da yadda gwamnati na take tafiya, kai ne zaka tsara man daga waje. Wannan ai renin wayo ne. To duk wannan manufofin su ne.
A dai share ma Isra'ila hanya ta kafa Greater Isra'ila, ta kai ta wawuro ƙasashe da dama na Larabawa ta canye, kuma abin mamaki har da su Madina da Makka a ciki. To shi yasa kuke ganin abin zai ba ku takaici ku ga wani lokaci ƙasashen Larabawa suna ta ba da kai bori yana hawa, ba kuma sun san manufar. Ya salam, Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Alhamdulillahi, ko yanzu Iran ta razana ƙasashen Larabawa, kuma na tabbata ƙarshen wannan yaƙin Larabawa lalle dole su sake rela, su sake kyakkyawa alaƙa da Amurka, ko kuma su ta gurɓace. Dan mu babban burin mu shine alaƙa ta gurɓace, saboda sun ga Amurkan ba za ta iya masu komai ba. Allah ne mai iya komai, masha Allah.